بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Alhamis, daren 13 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya dace da daren 7 ga watan Augustus Ab, miladiya 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muke karanta Muktasar na Ibn Kathir, wanda babban malami Sheikh Ahmad Shakir ya yi iktisarinsa. Karatunmu zai fara daga inda Allah ke cewa: Ya bani Isra'ila zkuru
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am. Bayan Allah maɗaukakin sarki wato ya gama ba da ƙissar Annabi Adam alaihi salam a wannan guri, a wannan sura, sai kuma ya shiga bayanin Banu Isra'il, yana kiransu, yana tunatar da su irin ni'imominsa masu yawa da ya yi musu, yana jan hankulansu su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da abin da aka aiko shi da shi, Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘yan Isra'il, idkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imata wacce na ni'imta muku, wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawarina, ufi bi ahdikum, ni ma sai in cika alƙawarinku, wa iyaya farhabun, wato ni kaɗai za ku ji tsorona. Wa aminu, ku yi imani, bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, da abin nan da na saukar alhalin yana mai gaskatar da abin da ke tare da ku na littattafan annabawanku, su Attaura da Injil da sauransu. Wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zamanto farkon waɗanda suka kafurta da shi Alƙur'ani ko da shi wato manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Isra'ilawa kenan. Kar ku zamanto ko ne farko, ko Isra'ilawan Madina. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Hakanan kuma wato wala tashtaru thamanan qalilan, kada ku sai wani dan tamani kaɗan wato da ayoyina, wato ku ɗauki ayoyina ku watsar da su, ku ɗauki wani ɗan tamani kaɗan, wanda ɗan tamani kaɗan shine jin daɗin ku da kuma tsare girman ku da kuke gani cewa ku kaɗai ne kawai zaɓaɓɓun Allah da za a yi aiko manzo cikin su. Wa iyaya fattaqun, ku ji tsoro na dai ni kaɗai. To waɗannan ayoyi biyu za mu ji irin yadda babban malami Ibn Kathir ya fassara su. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce, yaqulu ta'ala amiran bani Isra'ila bid-dukhul fil Islam. Allah madaukakin sarki yana cewa alhalin yana mai bawa banu Isra'ila umurnin shiga musulunci wa mutaba'ati Muhammadin alaihi min Allah afdalus salati wassalam, da kuma wato yana ma umurtan su da yin biyayya wa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wa muhayyijan lahum bi dhikri abihim Isra'il, yana kuma mai motsa tunaninsu, mai motsa shu'urinsu ta hanyar ambaton babansu Isra'il, wato Annabi Yaqub, wa huwa nabiyullahi Yaqub alaihi salam. Wato Isra'il shine annabin Allah Yaqub, wato ana kiransa Isra'il. Wa takdiruhu, takdirin wannan magana shine kamar Allah na cewa ya bani al-abdus salih al-muti lillah, ya ku ƴaƴan bawan kirkin nan, salihin bawan nan mai wa Allah biyayya, kunu mithla abikum fi mutaba'ati al-haqqi, ku zamanto tamkar mahaifinku wurin bin gaskiya. Kaga wannan akwai jan hankalinsu, a kira ka ta hanyar danganta ka da mahaifinka ko kakanka wanda yake mutumin kirki ne, abin alfahari ne, babu shakka akwai neman wato ka dawo da hankalinka kai abin da ya kamata. Ya ce kamata ƙulu, kamar yadda kai a matsayinka na Balarabe ko ma mai wani irin amfani da wani harshe ka ce yamnal karim, ya kai wannan ɗan babban mutum, ɗan wane, sarki wane, ko malam wane, ko mai anguwa wane, wani dai wanda ake gani babba ne a guri, kamar ka faɗa wa mutum ne haka ka ce yamnal karim if al kaza, ka aikata kaza. Yamna shuja, ya kai wato wanda yake ɗaga wani babban jarumi, ko ya kai ɗan jarumin nan, wato ya kai wanda mahaifinka jarumi sanannen nan, barizil abtala, ka shiga fage, wato ka yi buga in buga da gwaraza da suke ƙoƙarin kawo mana cikas. A dai danganta ka da wani abin nan mahaifinka jarumi ko wani kakanka jarumi domin ka yi abin da ya kamata. Ko a ce yabna al'alimi, ya kai ɗan babban malamin anguwa kaza ko gari kaza ko ƙasa kaza, ai abin nan itlabul ilma, ka nemi ilmi, kai ma ka tara ilmi kamar yadda mahaifinka ko kakanka, wana bi zalika, da irin uslubi mai kama da haka.
To irin wannan uslubi Allah madaukakin sarki ya yi amfani da shi wurin kiran Banu Isra'il, Yahudawan Madina, domin su gaggauta yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su gaggauta yin imani da wahayin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shi. Wa min zalika aidan qawluhu ta'ala. Yana daga cikin wannan uslubi da Allah madaukakin sarki ya ce cikin suratul Isra'i: wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
A cikin waɗannan ayoyi biyu Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da irin wannan uslubi. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, kuma sai muka ba wa Annabi Musa littafi, waja'alnahu hudan li bani Isra'il, muka sanya wannan littafi a matsayin wata shiriya ga Banu Isra'il, muka ce da su Allah tattakhizu min duni wakila, kada ku riƙi wani wakili, wani abin da za a dogara da shi koma bayan Allah. Zurriyata, kun ga ba a ce zurriyatu ba, saboda haka wannan munada ne mudafun ilai. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ku bi umarni ya ku zuriyar waɗannan da aka ɗauka tare da Annabi Nuhu, wato cikin jirgi lokacin ɗufan. Kaga Allah sai amfani da wannan uslubi, ya ku zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ai ya ku zuriyar waɗannan da aka ɗauka tare da Nuhu. Allah na tunatar da su wato kakansu shine Sam. So Isra'ilawa kakansu daga ɗan Annabi Nuhu alaihi salam Sam, da su da ƙabilu ‘yan uwansu irin su Larabawa da wanda suke makwabtansu. Innahu kana abdan shakuran. To shi Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shi ma kakanku ne domin shi ne mahaifin kakanku Sam, shi ma ya kasance abdan, wani irin bawa ne, shakuran, mai yawan godiya. To saboda haka ku tuna ku zuriyar mutanen kirki ne waɗanda kun san a zamanin Annabi Nuhu lokacin da aka aiko tufan an halakar da dukkan mutanen banza. Saboda haka kakanku mutumin kirki ne, saboda haka shi yana cikin jirgin kuma ɗa yake ga Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka Annabi Nuhu kakanku ne shi ma, kuma shi kakan naku innahu, lalle shi kana ya kasance abdan, wani irin bawa ne, shakuran, mai yawan godewa Allah, mai yawan imani da abin da Allah wato ya aiko masa na wahayi, mai yawan kirki, ba mai kafurcewa wato Allah madaukakin sarki ba ku. Saboda ku koyi da kakanku, ya ku wato jikokin Sam, ya ku jikokin Annabi Nuhu alaihi salam. Fa Isra'ilu huwa Yaqub, shi Isra'il shine Yaqub, duk sunayensa ne, ana kiransa Isra'il, ana kiransa Yaqub. Me zai ba mu wato abin nan, me zai tabbatar mana da wannan? Shine ya ce bi dalili ma rawahu Abu Dawud at-Tayalisi, saboda dalilin abin da Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, an Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, qala hadarat isabatun min al-yahudi nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mazaje ɗan kaɗan da ba su wuce abin nan tara ba, ta yi uku ko wani abu mai kama da wannan, wasu dai mutane mazaje ɗan kaɗan haka daga cikin Yahudawa a nan Madina sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala lahum, Annabi ya ce da su: hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub? Ko kun san cewa Isra'il shine Yaqub? Qalu allahumma na'am, suka ce muna sane da haka. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma shahad, Allah ka shaida. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, ba Imam Abu Dawud at-Tayalisi ba kawai, har Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad da kuma Imam At-Tabarani cikin Al-Mu'jamul Kabir. To saboda haka wannan hadisi yana tabbatar da cewa daga cikin sunayen Annabi Yaqub akwai Isra'il. To, wa qawluhu ta'ala, sannan fadar Allah madaukakin sarki da ya ce izkuru ni'matallahi alaikum, izkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, wato ku tuna da ni'imata wacce na ni'imta muku. Qala Mujahidun, babban tabi'i Mujahid ya ce ni'matullahi allati an'ama biha alaihim fima samma wa fima siwa zalik. Wato ni'imar Allah madaukakin sarki da ya ni'imta Isra'ilawa da su, fi ma samma wa fi ma siwa zalik, cikin abin da ya ambata da abin da yake koma bayan wannan. Daga cikin ni'imomin, fajjara lahumul hajara, wato ya bubbugar muku su da idanun ruwa daga dutse. Annabi Musa alaihi salam da umarnin Allah ya daga sandansa ya bugi dutse, daga nan sai mabubbuga har 12 na ƙabilunsu Isra'ilawa. Dukkan wato dangi sun san cewa ga mashayarsu nan, kamar yadda ayoyi da dama suka tabbatar. Wannan ni'ima ce babba. Ku ce kuna jin kishin ruwa, sannan ku gawa annabinku, annabinku ya roƙi Allah ya ce daga sandan ka bugi wannan fan dutse, babu alamar ruwa a wurin, yana bugawa sa'annan a samu ruwa ya bubbuga, ya ta fitowa, ruwa mai kyau mai daɗi, kuma ba ido ɗaya kawai ba, ba mabubbuga ɗaya kawai ba. Babu shakka wannan ni'ima ce. Sannan wa anzala alaihimul manna wassalwa, kuma ya saukar musu da abin da ake kiransa darba da kuma ƴaƴan cila, ko mu ce fakari da za su yanka. Sannan darba ɗin nan yana nan kamar zuma ne haka, wanda zai cikin dare zai sauko da asuba ko da safe, su tara shi su haɗa shi ya zamanto musu tamkar nakiya ko wani abu mai kama da wannan. Sannan kuma ga nama na zabbi wanda Allah zai turo musu su kama su yanka yadda suke buƙata. Wannan duka ni'ima ce babba. Sannan wa najjahum min ubudiyyati ali fir'aun, kuma daga cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya musu, ya kuɓutar da su daga bautar da suke sha daga dangin Fir'auna, daga shi Fir'auna da kuma danginsa gaba ɗaya, don sun mai da su bayi na shekaru da yawa. Wannan abin da Mujahid ya ce kenan wurin fassarar ni'imar da Allah madaukakin sarki ya ni'imta Isra'ilawa da ita. Wa qala Abul Aliya, shi ma Abul Aliya tabi'i ne sosai, babban malami, sunan Rafi ibn Mihran ar-Riyahi, mutumin Basra, ya rasu shekarar hijira 90. Shi kuma ya ce ni'imatuhu, wato ni'imar Allah da ya ce ku tuna da ni'imata da na ni'imta muku, ni'imar ita ce an ja'ala minhumul anbiya'a war rusula. Allah ya tado da manzanni da annabawa da manzanni cikin su Isra'ilawa da yawa. Wannan ni'ima ce, ba wata kabila a duniyan nan da ta samu irin wannan ni'ima. Sa'annan wa anzala alaihimul kutuba, haka nan kuma ya saukarwa annabawansu da manzanninsu da littattafai. Nan ma kusan ba wata kabila ta samu irin wannan. Qultu, wato Ibnu Kasir ya ce, yana mai taƙibi akan maganar Abul Aliya da ma Mujahid, ya ce wa hadha ka qauli Musa alaihi salam lahum. Wannan yana daidai ko kuma yana kama da inda Annabi Musa, wato maganar da Annabi Musa ya musu su Isra'ilawan cikin Suratul Ma'ida da ya ce ya qaumi dhkuru
يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Na'am. Annabi Musa wata rana ya gaya musu irin wannan magana.
Wato yana mai jan hankalinsu da su yi da'a, su je su yi yaƙi da Amalikawa, su je birnin Kudus. Annabi Musa ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, idkuru ni'matallahi alaikum, wato ku tuna da ni'imar Allah gare ku. Iz ja'ala fikum anbiya'a, a lokacin da ya sanya wato annabawa, ya aiko da annabawa ma'ana da yawa a cikin ku. Sannan waje alakum muluka, sannan ya sanya ku sarakuna, kamar Annabi Dawud sarki ne, kamar Annabi Suleiman shi sarki ne, ba ma na mutane kawai ba, har da aljanu. Waje alakum muluka wa atakum, ya baku ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, abin da bai bawa mutum ɗaya ba daga cikin talikai waɗanda ba ku ba a zamaninku. Amma bayan wannan zamani gashi an ba wa mutanen Makka ko Larabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shine shugaban manzanni gaba ɗaya. Shine shi yasa Ibn Kasir ya ce ani fi zamanihim, ay ma lam yuti ahadan min al'alamin fi zamanihim, a zamaninsu.
Na'am.
Sannan wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Me fassaran wannan jumla? Ku cika alkawari na, nima in cika alkawarinku. Ku cika alkawarin da kuka ɗauka mini na bauta mini, na kaɗaita ni, nima in cika alkawarin da na ɗauka muku na baku aljanna. Game da fassarar wannan jumla, qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, ai bi ahadi, ku cika alkawari na, allazi, wannan da akhastu fi anaqikum, wato wanda na ɗauka daga gare ku, na ɗora akan kafaɗunku ko akan wuyayenku, linnabi Muhammad, game da Annabi Muhammad, cewa in ya zo za ku yi imani da shi. Iza ja'akum, cewa in ya zo muku, ku cika wannan alkawari. Idan kuka cika wannan alkawari, kuka yi imani da Annabi Muhammad, kuka yi imani da wahayin da aka sauko masa da shi na Alkur'ani, ni kuma abin nan unjizu lakum ma wa'adtukum alaihi bi tasdiqihi wa ittiba'ihi. Ni kuma kuka yi haka, zan cika muku abin da na muku alkawari zan ba ku, matuƙar kuka gaskata shi, kuka masa biyayya. Ai menene? Bi wada'i ma kana alaikum min al-isri, ta hanyar sauke wato abin da da na ɗora muku na hukunce-hukunce masu tsananin nauyi, wal aglal, wato al-isri, nauyuka da na ɗora muku, zan sauke muku shi na hukunce-hukunce, wal aglal, da hukumai da na ɗora muku, wato tsananin hukunce-hukunce cikin wasu matsaloli, allati kanat fi anaqikum, wanda suka kasance a cikin wuyayen, wanda kuma an muku, an shar'anta muku wannan hukunce-hukunce masu tsanani ne bi zunubikum, saboda dalilin laifukan ku, allati kanat min adathikum, wanda suka kasance daga ciki, wanda wawayen ku suka jawo muku. Ta wa qala Abul Aliya, Abul Aliya nan da muka ce mai suna Rafi ibn Mihran al-Basri, tabi'i, shi ma ya ce game da fassarar wannan aya. Bayan mun ji fassarar Abdullahi dan Abbas, ga abin da kuma Abul Aliya ya ce. Abul Aliya ya ce ahduhu ila ibadihi, wato alkawarin Allah da ya danka wa bayinsa ko ya ɗora wa bayinsa cika shi, shine dinuhu al-islam, shine addinin nan nasa na musulunci, na kaɗaita shi da ibada, wa an yattabi'uhu, wato cewa kuma su masa biyayya. To wa qawluhu ta'ala, sannan da Allah madaukin sarki ya ce wa iyaya farhabun, menene fassarar wannan aya? Bayan mun ji fassarar awfu bi ahdi ufi bi ahdikum daga Abdullahi dan Abbas da kuma Abul Aliya, Ibn Kasir ya ce wa iyaya farhabun ay faqsh, abin nan faqshuni, wato ni kaɗai za ku ji tsoro na. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce game da wannan jumla, ai unzilu bikum ma anzaltu biman kana qablakum min abaikum minan abin nan minan naqimat, wato zan saukar muku Ma'ana idan ba ku yi abin da ya kamata ba, idan ba ku cika alƙawarin ba, zan saukar muku ma anzaltu biman kana qablakum min abaikum, da irin abin da na saukar wa waɗanda suke gabaninku na daga iyayenku, minan naqimat, na daga azabobi, allati qad araftum, wanda kun san su, ai kun san su, min almaski, na daga mai da ku wata halitta daban kuma a kashe ku bayan wasu 'yan kwanaki, kamar yadda aka yi wasu kakanninku, aka mai da su wato aladu, wasu kuma aka mai da su birrai, duka dai na wani ɗan lokaci, sannan kuma aka kashe su. Wa hadha intiqalun min at-targhib. Ibn Kasir ya ce da Allah ya ce wa iyaya farhabun, ne kadai za ku ji tsoro na, ku dawwama kuma kan jin tsoro na. Ibn Kasir ya ce wannan ciruwa ce min at-targhib, na daga kwadaitarwa, ila tarhib, zuwa tsoratarwa. Haka kuma Allah ke ta'amuli da bayinsa, kuma kowane bawa inda na kirki ne haka zai mu'amalanci Ubangiji tsakanin kwaɗayi da kuma tsoro. Kwaɗayin Allah zai tausasa masa idan imani ya ba shi nema, tsoron in ya abin nan ya butulce masa zai azabtar da shi. Saboda haka wanda zai ce shi baya sallah saboda tsoron azaba, to wannan ilhadi ne. Irin waɗannan maganganu sun saɓawa abin da Alƙur'ani da sunna suka zo da shi. Babu wani wanda kawai don tsantsar aikinsa ma zai shiga aljanna, don kawai tsantsar aikin ba tare da nemar Allah ta shafe shi ba. Ballantana kawai don wani wanda ya naɗa wa kansa a matsayin waliyi ya ce shi zai sanya shi aljihunsa ko ne mai kama da haka, ya ce ai shi baya tsoron azabar Allah, shi dai kawai yana bautan Allah ne saboda yana son Allah kawai, shi baya tsoron wutan jahannama. Menene ma wutar jahannama? Wace ce wutar? Shi da yake kan ɗariƙar wane da wane. Ai kuna jin wannan daga wurin wawayen sufaye ko? Wani zai ce maka shi mabiyin abin nan ɗan faida ne ko ɗan wane ne ko, saboda haka shi baya tsoron jahannama. Me jahannama? Saboda haka shi sallolin da yake yi kawai saboda soyayya ce kawai, a matsayinsa na ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko wata ɗariƙa daban, ya fi ƙarfin a ce zai ji tsoron jahannama. To irin waɗannan maganganu maganganu ne waɗanda suke na ilhadi, sun saɓawa abin da Alƙur'ani ya zo da shi, sun saɓawa abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da ita. Dole ne al'ummar musulmi su gyara, su gina addininsu akan Alƙur'ani da sunna. Ta wa haza intiqalun min at-targhib ko ila at-tarhib, fada'ahum ilayhi birraghabati war-rahaba. Saboda haka Allah madaukin sarki ya kira Isra'ilawa zuwa gare shi birraghaba, ta hanyar kwadaitar da su samun ni'imarsa da aljannarsa idan suka yi da'a, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da wahayin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Ya kwadaitar da su zai ba su aljanna, sannan kuma ya tsoratar da su zai shiga wuta idan suka kuskura suka zamanto su ne farkon waɗanda suka kafurcewa Annabi ko suka kafurcewa wahayin da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi da shi, a matsayinsu na Isra'ilawan farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara musu wa'azi lokacin wato bayan hijira. La'allahum yarji'una ila al-haq. Allah madaukakin sarki ya tinkare su ko ya mu'amalance su da wannan uslubi na ragba da rahaba, la'allahum yarji'una ila al-haq, la'alla ko watakila za su dawo, saboda watakila za su dawo zuwa ga gaskiya, su dawo cikin hayyacinsu, wattiba'ir rasul, su dawo zuwa ga wato bin Annabi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal itti'adhi bil Qur'an, kuma su dawo zuwa ga wa'azantuwa da Alƙur'ani da nassoshin da Alƙur'ani ke ɗauke da su, wa zawajirihi, sa'annan kuma su wa'azantu ko su tsoratu da tsoratarwa da ke cikin ayoyin Alƙur'ani, wa imtisali awamirihi, ta kuma hanyar wato yin biyayya da umurci umurcinsa shi Allah madaukakin sarki, wa tasdiqi akhbarihi, Da kuma gaskata dukkan labarun da shi Allah Maɗaukin Sarki ya gaya musu ta bakin manzonsa. Duk labarin da ko labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, su amince da wannan. Saboda haka musuluncin kowa ba zai cika ba sai in ya bi waɗannan, ya dawo kan gaskiya, ya bi manzon Allah, ya wa'azantu da wa'azin da ke cikin Alƙur'ani, ya tsoratu da abubuwan ban tsoro da suka zo cikin Alƙur'ani, kuma ya bi umurce-umurcen Allah da suka zo cikin wahayin Allah, ya gaskatar da dukkan labarai da suka zo daga Allah ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda kada wani labari ya inganta ta hanyar Alkur'ani ko ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya ji yana shakka cikin zuciyarsa. Duk wanda ke kan wannan hali ba mumini ba ne. Allah ya sauke. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratihi almustaqim. Ibn Kasir ya ce Allah shine yake shiryar da wanda yake so zuwa ga tafarkinsa mai kekke ko hanyarsa mai kakkiya. Walihadha qala, wannan shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, a cikin da waɗannan ayoyi. Ku yi imani da abin da muka saukar, kuma shi ɗin mun saukar da shi alhalin yana gaskatar da littattafan da ke tare da ku. Alkur'ani bai karyata Attaura ba, bai karyata Zabura ba, bai karyata Injila ba, bai karyata littattafan da aka ba wa sauran annabawa ba. Duk ya gaskata su, ya ce abin nan littattafai ne na gaskiya bisa ga asalinsu. Yani bihi alquran, ay bima anzaltu musaddiqan, Allah na nufin Alqur'ani, inji Ibnu Kasir, alladhi anzalahu ala Muhammadin, wanda ya saukar wa Annabi Muhammad ko Muhammad annabi al-ummi, annabin nan wanda baya rubutu baya karatu, ko baya iya rubutu baya iya karanta abin da aka rubuta. Wannan kuma wata babbar aya ce ko babbar mu'jiza ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke da ita, kasancewansa bai koyi rubutu ba, baya rubutu, hakanan kuma baya karanta abin da aka rubuta, amma gashi kuma ya zamanto malamin dukkan duniya, saboda shi Allah ne ya karantar da shi kai tsaye, yana masa wahayi ko ta hanyar Jibril ko kuma kai tsaye da sauran hanyoyin da wahayi ke zuwa masa, ya haddace wahayin, ya riƙa ganinsa gashi na a kwakwalwarsa, ya haddace, daga nan kuma sai ya gaya wa duniya. Masu haddacewa su haddace, masu rubutawa su rubuta, har gashi abun ya zo ya sami mu, ya tarar da mu. Dama Allah ce wa ma taqutu bi yaminik idan lartabal
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات في صدور الذي آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما إلا الظالمون.
Allah madaukakin sarki yana bayani Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi nabiyun ne ummiyun, la yaktubu wa la yaqra'u.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka kasance ba kana karanta wani littafi kafin shi Alqur'ani. Sa'annan har yanzu wa ma taqutuhu bi yaminik, ba wani littafi da kake karantawa, kuma ko shi Alqur'anin baka rubuta shi da hannunka na dama. Kafin shi Alqur'ani ba kasance kana karanta wani littafi ba ko kana rubuta wani littafi. An fahimci wannan? Ballantana kuma bayan Alqur'ani, domin in da can dama an san ka kai mai karatu ne da rubutu, za a ɗauka cewa littattafan mutanen farko ne ka tara, Kake ta karantawa ka tsara, sa'an nan gari ya waye kuma ka riƙa ga mutane da baki kana cewa Allah ne ya aiko maka. Shi yasa Allah ya ce izan lartabal mubtilun. Inda ka kasance dama an san ka kai kana iya rubutu, kana iya kuma karanta abin da aka rubuta, to da almubtilun, mutanen banzan nan, mushrikai da munafukai, da za su ƙara shakka sosai akan abin da aka aiko ka da shi. Amma yanzu dai ba su da hujja. Sun san kai baka karanta abin da wani ya rubuta, kuma kai baka rubutu. Amma kuma gashi yanzu ka zo da abin da za ka koyawa wanda suka koyi rubutu kuma suka iya karanta wani abu, za ka karantar da su. An fahimci abin?
Na'am.
Kuma shi yasa ma suka ce su kafirin a zamaninsa sun ce ai abin nan cikin Suratul Furqan, asatirul awwalina ne iktatabaha fa hiya tumla
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Na'am.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض وكان الله غفورا رحيما.
Wancan aya cikin Suratul Ankabut, wannan kuma cikin Suratul Furqan. Allah yana ba da labarin halayen mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka san shi, mutanen Makka, mushrikan Makka.
Allah.
Allah ya ce wa qalu, sai suka ce asatirul awwalin. Abinda Muhammad yake karantawa, ke tara mutane ko ya sami gungun mutane ya zo yana karanta musu ɗin nan. Suka ce asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Me ya faru? Iktatabaha, ai istaktabaha, ai ɗalaba min ghairihi kitabataha. Iktatabaha, wato suka ce tatsuniyoyin mutanen farko ne, iktatabaha, da ya nemi wanda suka iya rubutu su rubuta masa. To bayan sun rubuta masa, me ya faru? Wahiyya tumla alaihi. Bayan sun rubuta ma, har yanzu za su ɗauki, su suke karantawa. Shine ma'anan imla'i ko? Kun fahimta? Sun ce asatirul awwalina ne, tatsuniyoyin na mutanen farko da ya nemi wasu wanda suka iya rubutu su rubuta masa. Bayan sun gama rubuta masan, wahiyya tutla alaihi, tumla alaihi, daga nan kuma sai ana masa imla'in abin. Ma'anan imla'i, wani ya hurta maka, kai kuma ka haddace, in ka iya rubutu ka rubuta. Kaga su kan sun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, baya kuma karatu. Yawwa. Kuma wannan kamar yadda muka ce mu'jiza ce ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Aha. To. Ay alquran allazi anzalahu ala Muhammadin nabiyil ummi al-arabi bashiran, alqur'anin nan da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ga Annabi Muhammad, annabi wanda yake baya karatu, baya rubutu, baya karanta rubutu, al-arabi, balarabe, bashiran wa nadhiran, alhalin shi alqur'ani ko shi Annabi Muhammad yana mai bushara ga waɗanda suka imani da shi, wa nadhiran, kuma yana gargaɗi ga waɗanda ba su yi imani ba, wa sirajan muniran, kuma a matsayin littafi, fitilla mai haskakawa shi Annabi Muhammad ko kuma shi alqur'anin, duka da ɗaya ne. Mushtamilan alal haqqi, kuma shi wannan alqur'ani yana nan a matsayin littafi da ya tattaru akan gaskiya, min Allah ta'ala, daga Allah maɗaukaki. Sannan musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wal injil, kuma a matsayin wanda ke gaskatar da littattafan da suka gabace shi na attaura da injil. To, wa qawluhu, sannan fadar Allah madaukakin sarki a cikin ayoyin da Allah ya karanta mana, wala takunu awwala kafirin bihi, wato kada ku kasance farkon waɗanda suka kafurta da shi. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas sahabi, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma'anar haka wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zamanto farkon waɗanda ko wanda ya kafurta da shi ko waɗanda suka kafurta da shi. Alhali wa indakum fihi, wawu ɗin nan wawul hal, alhali wa indakum fihi min al-ilmi ma laysa inda ghairikum, alhali kuna da ilmin sanin cewa shi littafi ne na gaskiya Ilmin da wasu al'ummai wani ku ba su da shi, domin ku kuna da isharori da dama, har ma da sunansa Ahmad a cikin Injil, cewa akwai wani manzo da zai zo. Kuna da wannan sani wanda kamar mushrikan Makka ba su da irin wannan. To saboda kada ku kafurce. Ta kan fassara wannan ayar bayan mun ji tafsirin Abdullahi dan Abbas, wala takunu awwala kafirin bihi wa indakum fihi min al-ilmi ma laysa inda ghayrikum. Wa qala Abul Aliya, Abul Aliya Rafi ibn Mihran, shi kuma ya ce, ya ƙulu, ai Allah yana cewa a nan, wala takunu, kada ku kasance ku Isra'ilawa, awwala man kafara bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kada ku zamanto farkon waɗanda suka kafirta da Muhammad daga cikin Isra'ilawan duniya. Wa kaza qala al-Hasan, hakanan al-Hasan shi ma ya ce, ana nufi anan Hasanul Basri, tabi'in nan babban tabi'i mashhuri da aka sani, Hasan ibn Yasar al-Basri, wanda ya rasu shekarar hijira 110. Wasuddi, da ma tabi'in nan Imamu Suddi Ismail, ana masa sunar kunya da abin nan Abu Muhammad, wanda ya mutu shekarar hijira 128. Shi ma Suddi irin wannan tafsiri yayi, wa tafsirin da Abul Ali yayi shine Hasanul Basri yayi, shine Suddi yayi. Warrabi ibn Anas, haka nan da tabi'i babban malami tabi'i Ar-Rabi ibn Anas, shi ma mutumin Basra ne, ya rasu bayan hijira shekara 139. Duka wannan tafsiri suka yi waɗannan tabi'ai guda uku, Abul Aliya, Al-Hasan al-Basri, As-Suddi, Ar-Rabi ibn Anas, duka abinda suka ce wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zamanto farkon wanda suka kafirce wa Muhammad. Wato so a wurin su hi ɗin nan bamiri ne zai koma zuwa ga Annabi Muhammad ba da Alqur'ani ba. An fahimci abin? Yawwa. Waktara Ibn Jarir, Ibn Kasir ya ce to amma Imamul Mufassirin Ibn Jarir ya zaɓi anna ad-damira fi qawlihi bihi a'idun ala al-Qur'an. Wala takunu awwala kafirin bihi, wato kada ku zamanto farkon waɗanda suka kafurce wa shi Alqur'ani. Abinda Ibn Jarir at-Tabari kenan ya zaɓa. Allazi taqaddama dhikruhu, wanda ambaton sai gabata, fi qawli bima anzaltu wa aminu bima anzaltu musaddiqan. Kenan da aka ce bihi shine ma anzaltu din. To amma me Ibn Kasir ƙarshe ya sake dawowa ya ce, Ibn Kasir ya ce wakilal qawlaini sahih, duka wannan zantutuka guda biyu ɗaya ne. In ka ce bihi ɗin nan aidun ila Muhammadin kayi daidai, in ka ce aidun ila alquran kayi daidai, domin duka suna lazimtar juna. Wanda ya imani da Muhammad tabbas ya yi imani da Alqur'ani kenan, wanda ya imani da Alqur'ani tabbas ya yi imani da Muhammad. Shi yasa ya ce li annahuma mutalazimani, domin duka zantutuka guda biyun suna lazimtar juna. Li'anna man kafara bil qur'ani faqad kafara bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kafircewa Alqur'ani ya kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man kafara bi Muhammadin, wanda kuma ya kafircewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad kafara bil Qur'an, ya kafircewa Alqur'ani. Wa amma qawluhu, Ibn Kasir ya ce amma fadarsa da ya ce awwala kafirin bihi, fa ya'ani bihi awwala man kafara bihi min bani Isra'il. Kar ku zamanto farkon waɗanda suka kafurta da shi daga Isra'ilawa, ba wai daga sauran mutanen duniya ba, domin ai Qurayshawa sun riga kafurcewa Alkur'ani, amma yanzu bayan Annabi Muhammad ya zo Madina, yanzu ya fara ta'amuli da ahlul kitab da abin nan da Yahudawa waɗanda suke Isra'ilawa ne, da ma kuma har Nasara Kiristoci su ma sun fara zuwa, wasu su ce sun zo muƙabala, haka dai aka yi ta fama. Ya zamanto yanzu bayan ya koma Madina yana ta'amuli da Yahudawa, yana ta'amuli da Nasara. Li'annahu qad taqaddamahum min kuffari Quraish wa ghayrihim min al-arabi basharun kathirun, domin su Yahudawa ko Isra'ilawa kafin annabi ya fuskance su ko su san da aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kafin annabi ya kira su zuwa ga imani da shi da kuma wahayin da aka aiko shi da shi, to sai da aka kira wasu kafirin daban, kamar kafirin Qurayshawa, wa ghairihim, da wasunsu, min al-arabi, na daga kafirin Larabawa. Akwai mutane da yawa, basharun kathirun, wato mutane da yawa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta kuma suka kafurce da annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma alqur'ani. Kenan da aka ce awwala kafirin bi, ana nufin daga cikin Isra'ilawa. Wa innamal muradu awwala man kafara bihi min bani Isra'ila mubasharatan. Abin nufi a nan, wato farkon, kada ku zamanto farkon waɗanda suka kafurta da shi daga banu Isra'ila kai tsaye. Fa inna yahudal madinati awwalu bani Isra'il, domin Yahudawan garin Madina su ne farkon banu Isra'ila waɗanda khutibu bil Qur'an, da aka musu magana da Alqur'ani, aka fuskance su, aka neme su da su yi imani da Alqur'ani. Su ne farkon Isra'ilawa da aka fuskanta da wannan. Fa kufruhum bihi, kafurcewansu da shi Alqur'ani ko kafurcewansu da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, yastalzimu annahum, wannan zai lazimtar da cewa su ɗin nan su ne awwalu man kafara bihi min jinsihim, su ne farkon waɗanda suka kafurce wa shi Alƙur'ani ko shi annabi Muhammad daga jinsinsu su Isra'ilawa. To wa qawluhu, fadar Allah madaukakin sarki da ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, wato wala tashtaru thamanan qalilan, kada ku sai dan tamani kaɗan, bi ayati, da ayoyina. Kada ku musanya ayoyina da ɗan tamani kaɗan, watsar da ayoyina ku ɗauki ɗan tamani kaɗan. Kamar yadda za ka ɗauki kuɗinka in ka je kasuwa ka watsar da su ka sai yadin riga ko yadin wando ko buhun shinkafa ko buhun alkama ko kwalin sabulu ko wani abu. An fahimta? Kaga ai ka aje kuɗinka yanzu, ka rabu da su, ka zaɓi ka zo da kwalin sabulu ko kwalin omo ko buhun shinkafa ko na masara ko na dawa ko na gero. To me ma'anar wannan wala tashtaru bi ayati thamanan qalila? Ibnu Kasir ya ce, yaqulu, Allah na cewa a nan, la ta'tadu anil imani bi ayati, wato kada ku nemi musanya ayoyina, yin imani da ayoyina da wani abu. Kada ku nemi musanya yin imani da ayoyina da wani abu. Wani abun shine kafircewa Muhammad, domin ku nuna girman kai, ba za ku bi annabi balarabe ba, ko ku kafircewa Alkurani, ko ba za ku yi imani da wani littafi da aka ce wai wani ba Isra'ila ne aka aiko shi da shi, ko za ku ci gaba da tsare wannan kambi, ku ne kadai a duniya zababbun Allah wanda za a iya aiko manzo a cikinku, sannan kuma a bawa manzon littafi. Wannan wani ɗan amfani ne na duniya kaɗan, tunda ba abin da zai kai su. Farko dai ba zai ƙara musu ƙiba ba, ba zai ƙara jikinsu ya yi kyau ba, ba zai jawo musu dukiya ba, sannan uwa uba zai jawo musu asara mara iyaka gobe kiyama. Saboda haka wannan sunansa samani, tamani qalil, ɗan tamani kaɗan ko ɗan amfani kaɗan. La ta'tadu anil imani bi ayati wa tasdiqi rasuli, da gaskatar da manzona, bid duniya, da ɗan duniya, da duniya, wa shawati, da sha'awar sana riƙe kambin girman kai. Fa inna qalilatun faniya, duniya da duk wani ɗan daɗi da ke cikinta duka wani abu ne wanda yake ɗan kaɗan mai ƙarewa. To wa qawluhu, sannan da Allah ya ce wa iyaya fattaqun, me fassararsa? Ibnu Kasir ya ce rawa Ibnu Abi Hatim, Ibnu Abi Hatim ar-Razi ya ruwaito an Dalq ibn Habib, daga tabi'i Dalq ibn Habib al-Anazi, wanda ya mutu shekarar hijira 100. Qala, ya ce, me ma'ana at-taqwa? At-taqwa an ta'amala bi da'ati llahi raja'a rahmatillahi ala nurin min Allah. Wato haka abin nan Talq ibn Habib ya fassara at-taqwa. Yace at-taqwa ita ce an ta'amala bi da'atillah, kai aiki da biyayyar Allah, Raja'a rahmatillah, kana mai kwaɗayin samun jin ƙan Allah. Ka yi haka duka kana mai tafiya ala nurin min Allah, akan wani haske daga Allah, wato akan abin da Alkur'ani da sunna ya ce. Shine ma'anar taqwa. Wa taqwa, har yanzu abin da ake nufi da taqwa, an tatruka ma'asiyatallah, wato ka bar sabon Allah, makhafata azab, wato abin nan azabillah, saboda tsoron azabar Allah. Ka yi haka ala nurin min Allah, kana mai tafiya akan wani haske daga Allah, shine Alqur'ani da sunna. Wa ma'ana qawlihi, ma'anar faɗarsa wa iyaya fattaqun, annahu ta'ala, cewa shi Allah ya tawa'aduhum fima ya'tamidunahu min kitmanil haqqi. Allah na musu wato alƙawarin narko, alƙawarin azabtar da su, shine ya tawa'aduhum fima ya'tamidunahu, kan abin da wato suka riƙe suka mai da shi hanyar su, shine wanar i'timad a nan, min kitmanil haqqi, na ɓoye gaskiyar da suka sani cewa wannan shine annabin ƙarshe kuma yana tafe. Sun ga isharori da yawa na haka a cikin Attaura da kuma Injil. Wa izhari khilafi, da bayyanar da saɓanin gaskiyar da suka sani, wa mukhalafatihim ar-rasul, da kuma saɓawar da suka yi wa manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi. To shine ma'anar iya wa iyaya fattaqun, ni kaɗai za ku ji tsoro. Ma'anar ni kaɗai za ku ji tsoro, kada ku ɓoye gaskiya, kada ku riƙe abin da yake saɓanin gaskiya, wato kada ku saɓa wa manzo. In kun yi haka kun tsorace ni ne kaɗai kenan, ko ba ku yi haka ba, ba ku tsorace ni ne kaɗai ba. Kuma in ba ku tsorace ni ne kaɗai ba, lalle akwai azaba da ke jiran ku. Muna da lokaci? To, alhamdulillahi rabbil alamin. To. Na'am.
Akwai video clip da na ga wani
Akwai abin nan video clip da ka gani na maganar wani shaidanin wani zindiki da ake ce masa Masussuka.
a Facebook na magana masu So, Shi fa yana kan bakansa kan cewa Nabilu Ummiyu ɗin nan, shi na ga kamar nakasu ne aka jefa wa manzon Allah.
Me ya ce? Na'am.
Kaman a ce Nabilu Ummiyu, manzon Allah bai iya rubutu ɗin nan ba. A maganar da yake shi yana kamar wani aibi ne ake jefa wa manzon Allah. Ya tara magoya bayansa har yake jawo wannan aya din. To ba san ina ya samo wannan fasaran ba. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha ɗin nan. Sai ya ɗauko wani wurin iktatabaha, sai ce wai ai manzo Allah iktatabaha ya rubuta shi ne. Sannan kuma ana karanta masa safiya da maraice.
A to, Masussuka malami ne? Masussuka ba jahili ba? Ka taba gani wani malami, bunƙasashen malami, wanda zai maida fuskansa kamar fuskan karuwa ko fuskan ɗan daudu, kullum fuskansa a share? Ai Masussuka jahili ne. Kuma jahili ai yafi kowa yanci, abin da ya ga dama zai faɗa.
Haka dai. Ya tara magoya bayansa na wannan.
Ai ma'ana iktatabaha, ai istaktabaha, ai ɗalaba kitabataha min ghairihi. Kuma abin da zai ƙara tabbatar muku wannan da Allah ya ce wa hiya tumla. Inda shi zai rubuta, ai ba bukatan wani ya yi imla'i sa kansa, don me kuma dama har ya ƙware ya iya rubutu. Duk lokacin da aka ce wane zai wa wane imla'i, kenan shi ba shi ne mai rubutu ba. Yawwa.
Kaga yadda ya fasara wa hiya tumla, wai shi manzo Allah shine yake karantawa safiya da maraice.
Sannan me?
Wa hiya tumla ɗin nan, shi yadda masu suka fasara wa magoya bayansa, wai manzon Allah ne yake karanta Qur'ani bayan ya rubuta safiya da maraice.
To ai ba don da yake ji larabci ba zai faɗi haka ba. Wa hiya tumla. Asatiru ɗin nan hiya tumla. Suka ce wa qalu asatirul awwalin, ko ba haka ayar take ba?
Haka dai.
Suka ce ai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Iktatabaha, ya nemi a rubuta masa su tatsuniyoyin. Haɗin na abdamiru aidun ila asatirul awwalin. Bayan an rubuta abin da aka rubuta, wa hiya tumla alaihi, sai zamanto hiya tumla bina'un lil majhul, sai zamanto tatsuniyoyin ana karanta su, shi yana ji, shine ma'anar imla'i, ana masa imla'insa.
Saboda haka kafiran Makka ma sun fi wannan jahilin da ake kira Masussuka, tunda su Larabawa ne, ai suna jin Larabci. Kuma dai su Masussuka ai ba sa cikin lissafi. Masussuka ai ba sa cikin lissafi, tunda ai wannan jahili ne kawai, wanda ko dai ma ta yiwu ya zama tuma ba musulmi ba ne. Duk abubuwan da yake nunawa, duk lokacin da ya zo kan ayoyi da suke magana kan Kiristoci ko kafurta su, baka jin yana magana kansu. Zai wuce su ne kawai, ya murru abibiha marral kiram. Kuma komai nasa za ga cewa yana yabon su da sauransu. Kuma ya isa dai kaga fiskan sa da ka san fiskan fafaroma haka take, kullum a share take, tas tas tas. Wanda wannan ko su cikin Kiristocin ai ba sa aske gemun su, maluman su ba sa aske gemu. Mutane Orthodox, ku dube su, duk inda Kiristoci Orthodox suke za ga suna da gemun su, ko daga nan Masar, ko daga nan Ethiopia, ko can su Rasha, su Yugoslavia, duk inda Orthodox suke za ga suna barin gemu. Ba wanda suke kafircewa gemu, wanda kuma shi kansa Attaura ya zo da umarni, haramun ne a cikin Attaura, ya zo cikin abin nan, almuhim da ya zo cikin Attaura, ana ba da umarnin cewa kada a aske gemu, ana hani kada mutum ya aske gemu, sannan kuma kada a aske kai ta hanyar rawun abin nan, a aske wani ɓangare a bar wani ɓangare. Wannan yana rubuce cikin Attaura. To kuma haka zaka tarar kuma Yahudawa ne har yau har aka sami da gemu su. Kuma idan su suka irin su Dan Gungu, wannan dai duka mujrimai kuma jahilai har yanzu. Inda Alƙur'anin da gaske suke bi, ana ba za su aske gemun su ba. Domin ai ya zo cikin Suratu Ɗaha, a lokacin da Allah maɗaukin sarki yake ba da kissar abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Harun. Bayan ya dawo da karɓan Attaura, kuma ya zo ya tarar da cewa Musa Samiri wato ya kau da wasu daga ibadar Allah, sun koma suna bautan maraƙi, ya jefar da allunan da ke hannunsa, wa akhadha bi lihiyati akhi yajru ilai. Me Annabi Harun ya ce, yamna umma la ta'kul bi lihiyati wala bi ra'si. La ta'kuz bi lihiyati, ya dan uwana, kada ka riƙe gemuna, ma'ana gashin gemuna. Ya riƙe gashin gemunsa da gashin kansa yana ja. Ya ce, dan uwana, kada ka riƙe gashin gemuna. Wannan ya nuna shiriyar annabawa, yana daga cikin shiriyar annabawa ajiye gemu. Kuma a cikin Suratul An'am ayan umurce mu bayan an lissafta annabawan nan wanda Annabi Haruna na cikin su, ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده.
Na'am. Allah ya ce waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, saboda haka kai koyi, umarni ne ga kowane musulmi, kai koyi da shiryarsu. To da su ba don jahilai ba ne, tunda mutane ne da kasan mai faskaren itace ke hawarwa itace, musamman kuma mai faskaren ma ba ƙwararre ba. To haka suke wa Alƙur'ani, ba saninsa suka yi ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Sara kawai suke ta yi. Shi Dan Gungu ai duk wanda ya san tarihinsa lokacin da yake hauma haumansa a cikin ƙungiyar Izala, duk masu ilimi kamar kansa ya fashe, ba daɗinsa suke ji ba. Sun san surutu ne kawai da harkar jahilci. Kuma har yau har gobe jahili ne, ba malami ba ne. Shi ma wasu sukan haka yake, duk haka suke. Da masu ilmi ne da zai zaman gemu kam suna riƙe da shi, suna kyautata shi, domin shiriya ce ta Annabi Harun, kuma an umurci kowane musulmi ya yi koyi da shiriyar Annabi Harun da nassin Alƙur'ani. To ina hujjar su riƙi shi'arinsu, wato aske gemu da Ɗan Gungu da Masussuka? Kowane lokaci za ga fiskansu taltal yadda ka san fiskar menene, karuwa ko fiskar ɗan daudu. Allah ya tsare mu da su, Allah ya tsare mu da sharrinsu.
Ina labarin application na abun nan na fiqhu na duniya namu na akan a mai da su kafirai, a ayyana su? Ina application ya kwana?
A to, ai dama mun ba da shawara ne a rubuta a aika, kuma da tare da fatar irin yadda aka yi wajen Ahmadiyya, su ma za a musu irin wannan, za a fidda fatawa. Amma kuma ko da an fidda fatawa, ai fidda fatawa ba shine hukunci ba. Illa dai ta yi wa ɗauki matakai in aka san mutum mai irin wannan aƙidan ne, ba za a ba shi biza ba zuwa aikin hajji da sauransu. Kamar dai da ake wajen Ahmadiyya, indai an san su ƴan Ahmadiyya ne, ba za a ba su visa zuwa aikin hajji ba, domin an riga an ba da fatawar cewa su kafirai ne. Wannan dama muke son a yi wannan, kuma insha Allah in dai ana rubuta, in Allah da ana fatan haka din zai kasance nan gaba.
Shi Allah ya sa.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.